To ku gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan zai taka ya san ina zai taka. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu yadda za a yi wani a cikin ku, ko za ku harbe mu. Walla babu yadda za a yi mu ɗauki hannunmu mu dangwala muku ƙuri'a bayan kuna ciwa shehunan mu, malaman mu mutunci. Ba za mu zaɓi Tinubu ba. Ba ma Tinubu ba entirely, duk wani abu da ya shafi APC sai mun ga bayansa, sai mun tabbatar da cewa da wannan hannun da wannan ɗan yatsan sai mun ga bayan shi. Ai dai za mu yi zaɓe kuma muna da ƙuri'a. To ina ƙara jaddadawa 'yan uwana 'yan ɗariƙa, ɗan ɗariƙar sufaye duka, ƙadirawa da sauran dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, a daure a yi ƙuri'a. Ku je ku samu ƙuri'a ku, ita ce makaminku na yaƙi. Wato asalin abin da yake faruwa akan Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria, akan abin da ya fito daga cikin gidansa, don na yi magana da wani makusancinsa sosai kuma ya yi min bayani cikakken abin da yake akwai. Da farko ma ba su san menene ya faru ba, sai daga baya suke jin wai, sai suke jin wa'annan maganganun suna fitowa. Kuma bayan da aka ji wannan maganar, har yau babu wata magana da ta ƙara fitowa. Hasali ma ba a san a ina yake ba. Yau da nake magana, Asabar yau, sati 3 da kwana 3 ko 4 da faruwar abin. Already Shehu ya aika a je a cire kuɗi a account ɗin shi ta banki. Wanda ya aika a cire kuɗi sai suka zo suka ce masa an kulle account, kuma dole sai an je Abuja tukunna sannan za a samu a yi releasing ɗin wannan account ɗin. To initially daman shehi yana da maulidi a garin Niger, yana da maulidi a Niger. Daga can in ya je gurin maulidi zai karasa Abuja, ko kuma in ya je Abuja zai karasa gurin maulidi. Bayan ya tafi da shi da yaransa guda biyu da wani hadiminsa ƙwaya ɗaya, sai suka tafi banki. Sun shiga banki da niyyar menene abin da yake faruwa da account ɗina, gashi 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 gashi. Suna tsaye a gurin, sai jami'an tsaro suka zo, sai suka tafi da za su tafi da shi shehu kenan. Sai ɗaya daga cikin su muridan sai ya ce ba zai tafi ko ina ba sai an tafi da shi, saboda ba zai yadda a tafi da shi kwashi kaɗai ba, dole sai sun tafi tare da shi wannan bawan Allah. Ɗaya daga cikin waɗanda suke biye da shi shehu kenan. Sai suka sa su a mota da shi da shehi da wayannan jami'an tsaron. Da suka tafi hanya sai suka ce masa dole sai ya sauka, ba za su tafi da shi ba. Maganar da shehi ya musu shine, sauka ka tafi, kuma insha Allahu rabbi za mu ƙara haɗuwa da kai cikin aminci. Ka sauka kai tafiyarka, insha Allahu za mu ƙara haɗuwa cikin aminci, babu damuwa. Sai ya sauka ya tafi. Tun daga wannan ranar, bayan kwana 3 4, sai aka ji labarin cewar a cikin almajirai waɗanda suke zuwa neman addu'a wajen malamai da shehinanmu na ɗariƙa, saboda sun san su ne makusantan Allah, shi yasa suke zuwa suke neman addu'o'i a gurinsu. Wai wani ya zo ya tura wa shehi naira miliyan 2. To akan wannan naira miliyan 2n shine aka kulle wannan account ɗin, wanda har yanzu ba a faɗi wane ne wannan mutumin da ya tura kuɗin ba. Amma dai akwai tabbacin masaniyar cewar akan wannan transaction na miliyan 2 ya sa aka yi wannan kamun. To wannan mu ba shi bane damuwarmu. A ina shehi yake? Wani hali yake ciki? Wani hali yake ciki? Sannan kuma ina so in aikawa da gwamnatin Tinubu saƙo. Ku sani, idan har za ku ci gaba da yin irin wannan abin, Tinubu, wallahi wallahi wannan abin da ake yi automatically yana nuna maka gaban gobenka ne.
Yana nuna goban jam'iyyar APC ne. Sannan kuma na biyu, yana nuna goban al'ummar Najeriya ga gwamnatin APC. Dalili shine, idan har gwamnati bata iya gane wannan mai laifi ba ne kai tsaye, dole sai an wani ci masa zarafi ko wani abu, to ma'aikatan ba su cika cikakkun ma'aikata ba. Babu wani mutum ɗaya a duniya da zai kalli Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhu ya ke masa kallon wani mutumin banza. Babu wannan mutum. Ko wani mutum da yake da wani abu a ɓoye, ƙarya ne, babu wannan mutum. Sai dai idan mutumin yana da niyyar ya ci mana mutunci ne kawai. Kuma wannan abin da aka yi ba komai ba ne banda raini, sai cin zarafi da cin mutunci kawai. Kuma muna ƙara jaddadawa, muna ƙara gaya wa jam'iyyar APC da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da malam gwamnan Kaduna Uba Sani su sani hannunmu ba zai zaɓi jam'iyyarku ba. In haka za ku tafi da mu ko, to hannayenmu wallahi ba za su zaɓi jam'iyyarku ba. Sannan kuma da bakunanmu ba za mu yi muku addu'a mai kyau ba. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka, wannan shine hakikanin gaskiyar abin da ni nake da shi da zan faɗa, kuma shine a cikin zukatan mafi aksarinmu. Hannayenmu ba za su dangwala muku ba ƙuri'a ba. APC kam haramiyarta ne waɗannan hannayen. In dai da su za a yi zaɓe, waɗannan hannayen sun haramta ga jam'iyyar APC, sun haramta ga zaɓen Tinubu. Kuma waɗannan bakunan namu da muke wazifa, muke zikiri, muke salati da su, wallahi tallahi haramiyar ku mai muku addu'a mai kyau. Sannan kuma yana nuna goban jam'iyyar APC ga al'ummar Najeriya shine babu sani ba sabo, kuma babu cika alkawari, ba tausayi, babu amana, babu girmamawa. Tunda aka fara irin wannan abin, to mun san cewa gaba abin da za a yi sai yafi wannan. Kuma ina kira ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ina kira ga gwamnan Kaduna Alhaji Uba Sani, ina kira ga dukkan wata majiya da dukkan waɗansu kafafe na sada zumunta da jami'an tsaro da gwamnatin Najeriya in tayale su sani. Muna so mu san halin da shehi yake ciki, muna so mu san a ina ike, muna so mu san kuma cikakken bayanin abin da yake faruwa. Dalilin da isa muka fito, saboda mun ji abin an yi shiru ne. Mu ma da farko mun yi shiru saboda mun ɗauka abin wani abu ne da za a ga girma ko a ga mutuntakar mutum. To sai muka ga abin ya kusan wucewa, sai muka yi saƙo ta inda gwamnatin za ta fi saurin ji. Saboda haka wannan shine saƙonmu zuwa ga gwamnatin Najeriya da kuma raguwar mutane da suke yaɗa jita-jita akan abin da yake faruwa. Dan uwanku Usman S. Adam Sufi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.